Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ruƙuƙi wallafar Firdausu Musa Freedom. Haka suka isa gida, Abdullah bai ce wa Hanan komai ba, ya fita ya buɗe gate tana cikin motar, ya dawo ya shigar da ita. Sai da ya gama fakin zai fita sannan ta kamo hannunsa, ya limshe ido tare da jingina da kujerar, kafin ya buɗe su yana kallonta. A hankali ta matsa kusa da shi tana faɗin, "Teddy, ɗaure-ɗauren menene kake yi haka? Na maka ba daidai ba ne?" Girgiza kai yayi a sanyaye. Ta ƙara damtse hannunsa tana tambayar, "To menene? A ofis ne ko kuwa Ammi ce? Tell me please, ko kana da wanda zaka faɗa wa bayan matarka?" Ta faɗi hakan ne saboda ta san yana biyawa gidansa a kullum. Kamar wani sakar ya ce, "Ammi ce ta ce wai na ƙara aure." Ta wani zaro ido cike da ɓacin rai tare da sakin hannunsa tana faɗin, "Kan uban can, ita amman?" Ya gyaɗa mata kai idansa a limshe, wani irin baƙin ciki ne ya taso ya cinkushe mata rayuwa. Nan da nan idanuwanta suka kaɗa suka yi jawur, cikin rawar murya ta tambaye shi, "To kai kuma sai ka ce mata me?" "Ba zan iya ba, ina son matata." Limshe idanu ta yi tana jin sauƙi a ranta, sai dai tsana haɗi da takaicin Ammi sun yi mata darar mikiya. Me ta tsare mata da za ta ce a yi mata kishiya? Ita shekarar ta nawa ita kaɗai da mijinta? Lallai wannan matar ba ta ƙaunarta, kuma sai ta tabbatar mata bata isa ba wallahi. A take ta yi wa alwashin za ta yi wa Ammi rashin kunya ta yadda ko da wasa ba za ta ƙara gigin shiga rayuwarta ita da mijinta ba. Hawayen takaici ne suka gangaro a saman kumatunta. Ta yi rantsuwa da Allah ita kaɗai ce za ta kasance cikin gida da kuma zuciyar Abdallah. Babu wata ‘ya mace da ta isa ta shigo ko bayan ranta. Ta sa bayan hannu ta goge hawayenta, bata ce masa komai ba. Ta balle murfin ƙofar ta fice tana huci. Sai take jin ina ma uwarsa za ta mutu ta bar mata duniyar kawai. Shin idan ma bata mutu ba, ai za ta iya kawar da ita daga rayuwarsu baki ɗaya. To ta yaya? Zuciyarta ce ta fara nema mata mafita. Gaskiyar Kumbi da ta ce dangin miji sai an tasar musu a tsaye, don haka dole ne ta neme ta ta ji hanyar da za ta bi. Kusan mintinsa 10 a motar bai ma san ta fita ba, sai buɗe ido yayi ya gabata nan. Ya kalli ƙofar shigar gidan, a take gabansa ya faɗi, ya fara hasaso yadda zai iske falon, sai ya ji ina ma yayi ta zamansa a cikin motar ba tare da ya shiga ciki ba. Ya ja numfashi tare da buɗe motar a hankali ya fita. Ya soma tafiya kamar wanda kwai ya fashewa a ciki. Ilai kuwa yana buɗe labule ya ci karo da ƙwallon mangwaro, ƙudaje sai bi suke yi. Ya limshe ido lokacin da ya tozali da tukar aya akan kafet. Ya ɗaga ƙafa a hankali ya dire ta cikin ruwan da ke kwance. Kasa daurewa ya kwala mata kira, "Hanan!" Bai rufe baki ba ta fito janye da katuwar jaka a hannunta. Idanunta sun yi luhu-luhu a dalilin kukan da ta sha bayan shigar ta ɗaki. Ya bi ta da kallon mamaki yana tambayar, "Ina kuma zaki kai jakar?" Ta ce, "Gidanmu zan tafi Abdallah, ba zan zauna da kai ba, uwarka ba ta sona." Gabansa ne ya faɗi, ya kalle ta a razane yana faɗin, "Haba Hanan, me kike faɗi hakan?" Ta fashe da kuka tana jan jakar. Ganin da gaske take yasa ya zabura ya ƙarasa gurinta, ya riƙe jakar gamgam, jikinsa sai kyarma yake yi. "Me kike faɗa haka ne? Haba dan Allah, wa ya faɗa miki Ammi ba ta son ki? Dan Allah ki haƙuri kin ji?" Cikin kuka ta ce, "Ba ta ƙauna ta Abdallah. Da tana so na da bata ce ka ƙara aure ba, me na tsare mata ne wai?" Sai a lokacin ne ya tana barambatamar da yayi, me yasa ya faɗa mata haka? Ya limshe ido tare da karɓe jakar daga hannunta ya rungume ta gamgam a jikinsa. Shi idan ta tafi da wa zai zauna kenan? Yaushe ne zai iya samo mai kyau da zubinta? A take ya soma aikin lallashi, yana so ya yi kwabarin barnar da ya aikata, sai dai ina, zuciyarta ta yi nisa da tsanar ammansa. Bayan kwana 2 da ɗaukar Dada, sai ga takarda da rubutun ajami an tsinta a ƙofar ɗakin Baba Medde, takardar da kowa ya rasa daga ina take. Unda ta ɗaga takardar tana taɓe baki, idanunta sun yi jawur alamun ta ci kuka ta ƙoshi, saboda tun karin safe bata sake cin komai ba, iya ta ƙi ƙarasa dafa abinci, ta kuma hana kowa ya ƙarasa. Waya cewar ta icen gidan ɗanye ne. Ita kan bai taɓa jin wanga iskanci ba sai da Dada bata nan. Ta miƙa wa Baba Medde da ke zaune yana alwala takardar tana faɗin, "Ban iya karantawa ba saboda Malam Nuhu ya cuce ni, baya biya min irin wannan karatun." Ya karɓa yana faɗin, "Wane ne ya shigo da ita da har ya ajiye a nan Maryama?" Ta ware idanu alamar oho, ya ajiye a gefe har ya gama alwalarsa sannan ya buɗe ya soma karantawa a ransa. Yayin da jikinsa ya yi tsananin sanyi, idanuwansa suka sauya kala. Ungu ta matso kusa da shi ganin yadda yanayinsa ya sauya, tana tambayar, "Lafiya kuwa Baba Medde?" Waɗanda suka ɗauke Ada ne suka turo saƙo. Idanta ne ya ci ciko da ƙwalla ta ce, "Baba Medde, tana lafiya dai ko? Me suka ce maka?" Ya limshe ido ya ce, "Sun buƙaci kuɗin fansa naira miliyan 2 da katin waya MTN na 30,000, Glo na 20,000, sai ƙananan wayoyi ƙirar Tecno guda 10." Sai shiru ya yi, idanuwansa suka cicciko da ƙwalla.
Ungu ta fashe da kuka tana faɗin, "Duk ina za mu samu waɗannan, Baba Maɗe? Samun su ba mai wahala ba ne Fatima, abin da suka buƙata na ƙarshe ne ba zan iya ba su ba. Menene Baba Maɗe? Sarautar ƙauyen nan ce ko wannan gidan ne? Menene ba za ka iya ba su domin fassar ran Dada ba? Don Allah ko ma menene ka ba su kaji, ka taimaka Dada ta dawo gida." Sai ta fashe da wani irin matsanancin kuka tare da tsugunnawa a kusa da shi. Ya ce, "Maryama ce ba zan iya ba su ba Fatima. Suna son duka waɗannan abubuwan da suka lissafa, ciki ko har da Maryama, nan da kwana 3, ko kuma wai su kashe Ade." Cikin rashin fahimta Ungu ta maimaita sunan Maryama kuma. Ƙwarai kuwa Ungu, sun ce a kai musu Maryama sannan a karɓo Dada. Kamar saukar aradu haka Ungu ta ji wannan zantukan nasa. Cikinta ya ɗori ruwa, a fili ta shiga maimaita, "Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha." Mun shiga uku Baba Maɗe, ta ya za su buƙaci rai domin fassar wani ran? Unda da ke tsaye ta rabka shewa ta ce, "Ni Unda, ni Baba Maɗe, wai ni suke so, to aure na za su yi kome, a radin Allah ne kam na yi kasuwa, kan ubancan, ashe da arziki na a gaba, za mu ci kuɗin banzaye Baba Maɗe, to menene na kuka? Allah shi kai mu jibin in cokala ɗaurin kallabi, mu tafi a amso Dada. Aini in dai aure ne to a shirye nake kwaran kwatsa dubu. Babu abin da ban iya ba, a kwana ɗaki ɗaya a girka abinci. Ko ba haka ba ne Baba Maɗe? Abin nan ya min sukari wallahi. In raba nama da kaina nawa ya fi na kowa yawa, yanda iya ke yi mana. In ta muzurai idan aka yi magana sannan kuma in ci uban kowa." Iya ce ta katse ta a hasale tana faɗin, "Ke shegiyar nan, uban wane ne ya faɗa miki aurenki za su yi tsiya-tsiya da ke haka? Kafira, ko ƙirgar dangi da baki fara ba, to kwaran kwatsa kashe ki za su yi har lahira." Unda ta ja da baya ta lankwashe kai tana kallon iya sama da ƙasa ta ce, "Allah shi tsine wa ɗan baƙin ciki. Su ne suka faɗa miki kashe ni za su yi? Sun rubuta ne? Shin Baba Maɗe, a koma farko, wane ne ma ya aiko wannan takardar? A cikinmu za a samu munafikin da ya kawo ta ya ajiye. Daga ni sai kai sai yaya sai kuma iya. Kuma radin Allah iya nake zargi saboda ita kaɗai ce mai kalar munafukai." Baba Maɗe ya kira sunanta sannan ta yi shiru. Tana wani taɓe baki ta shige ɗaki abinta. Ta ɗauko asusun ƙasa tana kashi da ƙasa tana faɗin, "Yau ga ranar ka ta zo, in fashe ka in ba da kuɗin a cika a samo min Dada. Ni kuma a kai ni dukkan baƙin cikin ɗan tanda sai na je na yo arziki na dawo. Kuma a radin Allah ta ɗakin mutum zan fara, ai ba Mamaɗe ba don Allah zani ba, wayo zan yi musu sai an ɗaura auren in ci ubansa in tattaro kuɗin in dawo in maida wa kowa nasa." Ta tattare kuɗin asusun ₦45 ne ta miƙa masa ta ce, "Gashi ka cika kaji, ai na fi wanda ko asusun ma ba shi da shi." Ungu kam tunda ta tsugunna tana kuka bata ɗago ba. Ballantana ta tanka musu, shi kan Baba Maɗe bai kula su ba, ya gyara zamansa ya kabbara sallah, kasancewar baya iya yi daga tsaye saboda karayar da ke kafarsa. Sauƙin ta ma yana jin sauƙi tunda Malam Shehu ya ɗaura masa. Da dare sun yi zungun-zungun suna tunanin mafita yayin da Ungu ta rafka tagumi tana hawaye. Iya ce ta katse shirin ta hanyar tambayarsa, "Malam, yanzu ya kake ganin za a yi? Unda za a kai a amso Adan ko? Ai ba ma barta a can ba." Ya ja numfashi tare da ajiye carbin da yake ja ya ce, "Zan ba su dukkan abin da suke so amma ba zan iya ba su Maryama ba." Iya ta ce, "Yo saboda me, ba ka tsoron su kashe ta?" Ungu ta ce, "Baba Maɗe, ka musanya musu da ni, ba su san wanda ba ballantana su gane ta." Iya ta yi karab ta ce, "Kan uban can, ai kuwa sun santa, kuma banda abin ki fatse ga dai mara amfani da ta addabi uban kowa." Baba Maɗe ya ce, "Duka ɗiyana suna da amfani a gare ni Hanne." Iya ta narke murya ta ce, "Allah shi baka haƙuri. Amma dai ka yi musu yadda suke so a karɓo Ade." Ta fashe da kuka ta ci gaba da faɗin, "Allah sarki Ade, mutuniyar kirki, Allah ya tsare ki don kwaran kwatsa na san Maryama za ta fanshi uwarta." Unda ta riƙe haɓa tana faɗin, "An bani an shiga uku, to bani fansar ta take ki fanshe ta mana. Kaga Baba Maɗe, ka raba ni da ita wallahi. Wai ni za ta munahurta ta yi ma wayo in ce na yadda. To an ji ɗin na ce ban yadda ba shikenan." Ya limshe idanuwansa daga inda yake kwance kamar mai bacci. Da a ce ma yana iya tafiya da babu abin da zai hana shi bar musu gidan. Domin alamu iya ta haukace ita ma da take biye wa Unda a cikin wannan halin da suke. Shi yanzu tashin hankalinsa ɗaya samun wanda zai siya gonarsa a wannan halin da ya kasance idan aka ɗauke mutum aka fidda kadararsa aka siya, to dukkan wanda ya siye ta shine jadawalin gaba, sai dai idan a ɓoye za a yi komai, amma ya gama hakikan cewa ransa za a kai kuɗin nan amma ba zai taɓa kai musu Maryama ba.
Bayan Queen Bee ta zo ta cika mata gabanta da kayan ciye-ciye, sannan ta dawo ta zauna gefenta tana faɗin, "Yanzu menene mafita?" Ta ɗan saki baki tana kallon katafaren gidan da take ciki, wanda ba don arzikin midiya ba wallahi ba ta isa ta zo ƙofar gidan nan ba. Ta ja numfashi tana kallon katon hotonsu da ke jikin bango, ta ƙurawa Abdullah idanu. Sai take ganin kyawun Hanan mustahabbi ne, domin ko kama kafar mijinta bata yi ba, kuma a haka take faɗin ya mutu a kanta. Tabɗijan Alhaji, ga kuɗi ga kyau. Ta kalli jikinta, babu abin da ta rasa kamar dai Hanan, sai dai ita baƙa ce sosai. Kuma ta ji a wurin Hanan ɗin mijinta baya ƙaunar baƙar mace. Ko da yake wannan ba matsala ba ce, idan tana son zama fara nan da wata ɗaya cif za ta zama. Ta ce, "Ƙawata." Hanan ta katse ta, ta ja numfashi, ta tattaro hankalinta gaba ɗaya ga Hanan, ta saki murmushi ta ce, "Mafita ɗaya ce, ki mallaki zuciyar Abdallah, ya kasance baya ganin kowa sai ke, baya jin komai sai sautin ki. Daga lokacin duk sauran aikin akan dangin sa shine zai yi miki." Hanan ta ce, "Ta yaya? Faɗa min da sauri. Ga malamai nan birjik a gari." Hanan ta ja dogon numfashi ta ce, "Ni kan ban san wani malami ba, hasali ma uwata ba taɓa zuwa gurin malami ba." Ta ce, "Ni na sani, daga Nijar har Najeriya." "Haba, da Allah ga min ya za a yi. Kin ga fa har mahaifiyarsa ta fara maganar kishiya, ni kuma wallahi ba zan iya ɗauka ba." "Kar ki damu, inda akwai kuɗi to akwai aiki. Kin gana miki kama da inda za a rasa kuɗi ne? Kalle ni ki kalli gidan mijina, sannan ki koma ki kalli gidan mahaifina." Queen Bee ta kyalkyale da dariya tana faɗin, "Ni ba haka nake nufi ba, Your Excellency." Suka kyalkyale da dariya baki ɗaya, sannan Queen Bee ta soma cika cikinta da abubuwan da ke gabanta. Tana nema wa kanta mafita. A yanda ta fahimci Hanan, jahilci ya yi mata hawan jakai, don haka dole ne ta yi amfani da ita ta cimma manufarta. Yanda take ‘yar talakawa, idan ta samu damar shigowa wannan gidan, ai sun warke daga cutar talaucin da ke addabar su. Ta murmusa tana kiyasta yadda za ta juya zaranta domin ƙwace goruba hannun kuturu ba abu ba ne mai wahala. "Yanzu yaushe zaki je?" Muryar Hanan ta ɗauki dodon kunnenta. "Ko gobe idan kin so sai in je." "Ok, ina zuwa." Ta miƙe tana rausaya yayin da Queen Bee ta bi ta da kallo. Les ɗin da ke jikinta kansa abin kallo ne. Yanda yake rawa yana walwale, ta taɓe baki. Ita kanta Hanan ɗin fa ta haɗu babu ƙarya. Matsalar ta kawai jahila ce ta ƙarshe, duba da yadda take sakin zantuka a group ɗinsu. Minti 10 Hanan ta fito riƙe da leda ta miƙa mata tana faɗin, "Ƙawata, ban fa san asalin sunanki ba idan kika ɗauke Queen Bee." Queen Bee ta yi shaƙiyar dariya, lallai ta gasgata kalamanta. Shekarar su 2 a group tun kafin ta yi aure suna chat a private, amma ko da wasa bata damu da sanin sunanta ba saboda tsabar sakalci. Sannan har ta yadda ta janyo ta gidanta, ta damƙa mata amana a hannunta. Ta kalli Hanan ta ce, "Duk tsawon shekarun nan dama baki san sunana ba? To me sanin sunan naki zai amfane ni da shi?" "Babu, sunana Asiya Jamil, ni yar Ciranci ce, mu 10 ne a gurin mamanmu, mahaifina direba ne, na yi NCE a Dutsen Ma." Hanan ta kalle ta sama da ƙasa a yanda take zaro zance a gurin. Ba za ka ce ‘yar talaka ba ce, ko da yake akwai wayewa a tattare da ita. Ta taɓe baki ta ce, "I see." Ta miƙa mata leda, yayin da Queen Bee ta karɓi ledar ta leƙa, inda ta ci karo da atamfa da kuma les da turarruka. Zaro ido waje ta yi tana kallon Hanan. "Les ɗin naki ne, atamfa kuma a kai wa mama." Ta miƙa mata ‘yan 500 bandar guda ta ce, "Wannan naki ne, dan ki bani account number zan miki transfer ɗin 200,000 ki je gurin malamin. Duk abin da ake ciki kawai mu yi waya, idan ma da ƙari duka ba matsala ba ce, kin ji?" Ai bata san lokacin da ta rungume Hanan ba tana faɗin, "Thank you so much." Ta janye jikinta tana faɗin, "Nike da godiya ai, ta yanda na kira ki kika zo ba tare da fargaba ba. Bare ma yanzu da komai ya lalace." A ɓangaren Queen Bee kuwa, bayan ta sauka ɗan Isa, ta je har gidan mai mashin ɗinta, wanda duk lokacin da ta zo shi ne ke kai ta duk inda take so. Ta hawo ya dinga yankawa da ita cikin daji babu tsoro bare fargaba. Sai da suka yi kusan tafiyar awa 1.5 sannan suka isa wani ƙaramin ƙauye mai ɗauke da gidajen da ba za su wuce guda uku ba. Ta sauka ta ce wa mai mashin ɗin ya jira ta bakin bishiya. Ta nufi ɗakin ƙasa ƙwaya ɗaya tal ne da ke nesa da gidajen kaɗan, inda ta iske mata sun fi guda biyar a layi. Kowace daga ganinta isasshiya ce. Ta ja gefe ta tsaya ta fiddo wayarta, ta buɗe ta cire MTN SIM ɗinta ta maida SIM ɗin Nijar a kai. Sannan ta buɗe data ta hau WhatsApp da niyyar barwa Hanan saƙo ko da ba ta online. Cikin sa'a ko ta ganta online ɗin. Ta fara bidiyocin gurin da take tsaye ta tura mata. "Antina, ga ma a Nijar. Sai dai kuɗin da kika ba da ba zai isa ba in dai aiki kike so mai kyau." Hanan ta maido mata, "Okay, nawa za a ƙaro?"
Ta ce ko 300,000 aka ƙaro za su isa, kin ga 500,000 kenan idan an haɗa ko? Ta ce ba matsala, zan tura yanzu. Ko minti 10 ba a yi ba Queen B ta buɗe app ɗin banki inda ta ga har ta tura kuɗin. Ta yi murmushi ta kulle data, dama don haka ta buɗe. Ci gaba ta yi da tsayawa tana waƙen ta ƙasa-ƙasa har layi ya zo kanta, inda ta kutsa kai ta shiga cikin ɗakin ɗauke da sallama. Matashi ne mai cikar kamala a fuska domin har da gemu a fuskarsa. Yana sanye da manyan kaya, shadda kalar ruwar ganye, gefensa katon madubi ne da ke jingine jikin bango, da busassun kafafun tsuntsaye iri daban-daban, da kuma gashin da ba za ka iya faɗar ko na menene ba, ga kyalle baki ja da fari wanda aka zagaye ɗakin da shi, sannan gefe kuma ƙwarya ce irin ta Fulani da ado a jikinta har da faifai an rufe. Ga kuma tulun ruwa mai ɗauke da jini a ciki da busasshiyar mage a gefe. Mutanen Najeriya, malamin ya faɗa da sanayya a fuskarsa. Ta ɗan murmusa ta ce, mun same ku lafiya? Lafiya lau, yau kuma da me ake tafe? Ta gyara zamanta ta ce, malam, auren ne ya taso, na yi babban kamu kuma ba zan jure rasa shi ba. Yaya sunansa? Ta saki ja'irin murmushi tare da ciro cingam ɗin da ke bakinta tana leƙawa a hannu ɗaya. Ta ce Abdallah ɗan Faruku. Ya maimaita sunan Abdallah ɗan Faruku, bari in duba tauraron ku tukunna. Ya zana sunan Abdallah akan wani faifai sannan ya rubuta nata a ƙasa. Ya soma zane-zanen lambobi cikin ƙwarewa kafin ya ɗago ya ce, tauraron ku ba su dace da juna ba, ko da kin yi aure akwai tarin masifu a ciki. Duk zan shanye su, ta faɗa kai tsaye da murmushi akan fuskarta. Ya ɗago ya kalle ta, kin tabbatar? Domin akwai basilla biyu a tsakaninku, ta farko ta azurfa ce, ta biyu kuma katako. Kowacce cike take da ruƙuƙi, da mamaki ta tambaye shi biyu kuma? Ɗaya na sani mai sauƙin karyawa, da Allah ya yi min bayani. Ya yi ‘yan rubuce-rubucensa bisa madubi sannan ya so mai mata bayani. Ta azurfa ‘yar ƙanƙanuwar yarinya ce Bafulatana, ta katakon kuwa kyakkyawar matashiya ce kamar ki. Yarinyar Fulani? Anya kuwa ɗan bani bayaninta da Allah. Tauraronta ya yi duhu sosai, ba na iya gane komai a kanta, amma dai tafe take da ruƙuƙi a al'amarinta. Ki tsorace ta gaskiya, ta ja numfashi, ita dai ta san matarsa ɗaya, to wace ce wannan ɗayar? Ta numfasa ta tabbatar ba za ta zame mata matsala ba, muddin ta shiga gidan. Ta ce malam, komai menene ina so na mallake shi, a makanta shi, a kurumta shi a kaina. Ya miƙe sai lokacin ne ta lura da babu wando a jikinsa. Ganin al'aurarsa a waje cikin halin koyin kula ya tsugunna bisa wannan tulun. Ya yi fitsari ya dawo ya zauna yana faɗin za ki kawo gashin gabansa da naki. Ta ce an gama malam. Ya kyalkyale da dariya ya ce wannan cin dunduniya ne Asi. Ta ce awo ka gani shekara 28 kenan ina zaune a gidanmu ba aure, dan na ga mijin sakara na kyasa na yi laifi malam, dama fa ka san irinsa nake muradin samu. Ya ce kowa ya samu inuwa ya yi shanya Asi, mu dai inda kuɗi babu abin da ba za mu iya ba. Ta ciro 100,000 ta ajiye masa, ta makale 100,000 a jikinta. Dama da 200 ta zo. Ya yi dariya mai sauti ya juya ta kalle shi domin ta san shi'umancinsa. Tana dafa bango kayan cikin ta kaf suka zube a ƙasa. Ta yi tsirara haihuwar uwarta yayin da 100,000 da ke jikinta suka faɗo ƙasa. Ya saka hannu ya janyo su gabansa yana dariya ya ce, kuɗi na jizugo ne idan har da sunana aka karɓo su, sannan kuma suka shigo cikin ɗakina, ni ba za ki ci dunduniya ta ba. Ta murmusa ta ce haka ne, ta kwashe kayanta ta saka ta fice daga ɗakin tana murmushi. Kafin la'asar ta shiga Katsina. Kai tsaye Central Market ta nufa, ta shiga shagon JK mai cosmetics, ta ce ya bata abin da zai haska skin ɗinta cikin sati ɗaya. Ya kyalkyale da dariya ya ce, Asi manya, dukan abin da zai saka ki haske a sati kayan banza ne kuma mai arha. Zan dai baki abin da zai haska ki cikin wata ɗaya, ki fresh ɗinki kuma ki dinga sheƙi. Ta ce na ji, ba ni sauri nake yi. Sannan kar ka damu da tsadar da uwar kuɗina nake tafi. Ya yi mata kyakkyawan haɗi ya bata na kusan naira 65,000, ta lale kuɗinsa ta bashi. Ta tara abin hawa ya kai taram ɗin liyafa ta samu motar ciranci, sannan ta yi wa Hanan message da faɗin malam ya ce gobe a kai masa gashin gaban wanda ake son a mallake. Ta maido mata no wahala, kafin ki wuce ki zo ki karɓa kin ji. Hanan na gama typing message ɗinta ta murgina jikin Abdullah da ke zaune a ƙasan kafet yana yanke farce. Ta ce Teddy kawo na ƙarasa maka. Ya ja karan hancinta ya ce wacce ko nata bata iya yankewa ba ita ne zan miƙa wa hannu ta yanke ni? Teddy waye ce maka ban iya ba, kawai dai bana yi ne. Dan murmushi yayi yana faɗin na ƙi wayan, idan kika yanke ni fa baki san na tsani ganin jini ba?
Ta narkar da idanu a shagwabe ta ce, "Ba zan iya yankar ka ba, Abdallah na." Ta miƙa masa hannu tare da langwabar da kai gefe ɗaya. Ya murmusa, ya murmusa, ba zai iya yi mata gardama ba a yanda take kashe shi da kyawawan idanuwanta. To idan ma ta yanke shi sai me? Hanan ce fa. Don haka ya ɗaura hannunsa bisa tattausan tafin hannunta. Limshe ido ta yi alamun godiya. Ta sumbaci yatsunsa. Sannan ta tattaro nutsuwa ta soma yanke masa a hankali. Cikin sa'a kan bata yanke shi ba har ta gama. Ta kalle shi ɗauke da murmushi, ta ɗaga masa gira ɗaya ta ce, "Look." Ya kalli yatsun, abin ban sha'awa, har wannan dattin na tsakanin farce da skin ta kankare. Ganin lallausan murmushin da ke shimfiɗe a fuskarsa ya sa ta ƙara da faɗin, "Ban yanke ka ba, trust me, I will never hurt you." Ya ce, "Na gani, Allah ya miki albarka." Ta ce, "Akwai saura, ina son albarkan nan da yawa." Ya ce, "Ko?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa, saura shaving, no cream, no powder." Ta karkaɗa nail cutter da ke hannunta tana kwantar da kai dama da hagu. Dariya ya saki har da kyalkyalewa. Imagine, wai Hanan ce za ta yi masa shaving ba ma da cream ba, wai da shaver, wacce komai bata iya ba. Zuwan ta gidan nema ta san yadda ake amfani da shaver ɗin. Shi ma sai da ya yi mata, ganin shaving cream ɗin ya soma yi wa armpit ɗinta illa. Ya tsagaita da dariyarsa ya ce, "Ban shirya mutuwa ba tare da na bar mai min addu'a ba." Ta ce, "Gani," ta faɗa cikin wasa. A cikin ransa ya soma faɗin, wai ma wacce ake daga da ita gurin sallah, wacce ba ta tsaya ta yi wa kanta addu'a, ita ce zan sa ran za ta yi min addu'a? Basar da zancen ta yi tana ƙoƙarin cire masa belt. Cikin wasa ta danne shi tana rantsuwa wai sai ta yi masa aski cikin kissa da shagwaba. Daga haka suka ƙarasa bedroom ɗin ba tare da saninsa ba. Very romantic ta yi masa shaving ɗin. Ta ci kwikwiye shi a cikin tissue ta ji a ƙasan filo, sannan suka ci gaba da romancing juna. Sai yake ji kamar ba Hanan ɗinsa ba, wacce bata taɓa sakin jiki da shi irin haka ba. Sai gashi yanzu duk wani sensitive organ nashi take taɓawa cike da ƙwarewa, tana kissing nashi with passionate. Nan da nan ta rikita shi har suka zarce inda bai yi tunani ba. A hankali ya margina yana kallon ta cike da ƙauna, yana jin santa na ratsa shi ta ko'ina. Ba su taɓa shiga yanayi mai daɗi irin wannan ba tun da suka yi aure, yanayin da kowanne ya dage domin faranta wa ɗan uwansa rai. Ta ɗaga masa gira ɗaya alamun lafiya, limshe ido yayi ya ce, "I love you, Hanan." Ta ce, "I love you too." Ya shiga ban ɗaki yayi wanka cike da annashuwa. Shi kam idan har za su kasance a haka sannan kuma ta dinga tsantsara masa kwalliya, wallahi zai kasance bawanta na har abada. Ba zai damu da abin da Ammi za ta ce ba, girki, gyaran gida duka zai dinga yi mata, tun da dama bai gani Alƙur'ani inda aka ce tilas sai mace ce za ta yi ba, hasali ma so ake yi a yi treating nasu like queen. Sai yake ganin tun farko ma laifinsa ne da ya ɗauki maganar ya kai wa Ammi. Shi fa da yake ji a yanzu bai wuce ta yi kashi ba ya wanke sannan ya lashe don ƙauna. A haka ya gama wanka ya fito ɗaure da tawul a ƙugu ya watsa mata ruwan hannunsa. Ta murmusa tana ƙara gyara kwanciyarta. A gaban mirror ya tsaya ya yi applying cream, ya taje sumarsa da hairbrush. Sannan ya ɗauko jeans baƙi da t-shirt mai dogon hannu blue ya saka. Ya ɗauki abin sallah ya shimfiɗa. Lokaci ya ja sosai don an kabbar sallar magariba a masallacin da ke kusa da su. Duk da baya so yana mata maganar sallah gudun kar ranta ya ɓaci, amma baya iya dannewa. Ya kalle ta ya ce, "Ko in jira ki ne mu yi jam'i?" Shi kansa ya san faɗa kawai yake yi amma babansa za ta yi ba. Ta girgiza kai ta ce, "No, ka yi abinka, zan ɗan huta ne." Bai ce mata komai ba ya kabbara sallah. Har ya da sallah tana kwance inda ya barta. Ya kalle ta ya ce, "Ki tashi ki yi wanka ki shirya mu fita cin abinci, yunwa nake ji sosai wallahi." Ta sako daga gadon da sauri tana murmushi. Ita fa bata ki kullum dare su fita yawo ba, su zagaye gari, tana bidiyotin tana ɗaurawa a status sannan tana turawa a group ɗinsu su tabbatar da ta yi musu zarra. Tana jin babu kamar mijinta a wajen kyau da kuɗi, shine dai kamar baya so. Ya fi son ta zauna a gida ya fita ya siyo musu abinci ko kuma ya dafa musu mai sauƙi. Haka baya son videos ɗin da take yi, shi yasa ma ta yi banning ɗinsa daga kallon status ɗinta. Duk lokacin da za ta ɗauke su suna shan love ne ta tura status sai ya yi mata tsegumi. Daga haka ta faɗa ban ɗaki ta sakarwa kanta ruwan ɗumi cike da annashuwa, sannan ta fito da towel ta zauna a gefen gado tana goge ruwan jikinta. Ta gefen ido Abdullah ke kallonta yana latsa waya har ta gama tsane jikinta, ta ɗauko cream ta shafa da powder, ta saka man leɓe, ta buɗe drawer ta ɗauko riga da skirt na atamfa ta saka wanda ya matse ta sosai ya fidda mata shape ɗinta. Ta yana ɗan siririn gyale a bisa kafaɗarta. Ta feshe jikinta da turare mai sanyin ƙamshi. Haɗi da ɗaukar ƙaramar jakarta ta jefa wayarta a ciki, sannan ta tako ta tsaya a gabansa, ta juya tana faɗin, "How do I look?"
"Good," ya faɗa tare da shafa hips ɗinta. Ta ɗage gira ɗaya tana murmushi ta ce, "Mu je ko?" Ya ɗan yi jim yana kallonta, so yake yi mata maganar sallah amma yana tsoron ɓacin ranta. Ya ɗage kafaɗa kawai lokacin da ya tuna cewa ba kabarinsu ɗaya ba kamar yadda take faɗa. Ya sakar mata murmushi ya ce, "To mu je ko?" Suka fice sakale da hannun juna. "Za a sha ice cream ne?" Ta girgiza kai da sauri. Ya kuma tambayar ta, "Pizza ko shawarma?" Ta yatsa na fuska ta ce, "No, biski nake so." Da mamaki yake kallonta, ya ɗan fiddo ido waje ya ce, "Yau kuma?" Bata ce komai ba illa yatsa na fuska da ta yi. Ta mayar da kallonta gefe tana ganin yadda fitilu suka ƙawata garin. Ta ƙara sautin waƙar da ke fita a hankali tare da fiddo wayarta. Ta buɗe kamera ta fara bi a hankali tana ɗaukar su yayin da take shafo fuskarsa cike da soyayya. Limshe ido yayi ya ture wayar daga saitinsa, ta zumbura baki ta kashe bidiyon. Ko babu komai ta samu na status. Ta kawar da kai daga kallonsa tana faɗin, "Kai baka san abin arziki ba, so fa nake na gwada wa duniya haɗuwar Teddy na." Zai yi magana idan ta ya kai ga masu sayar da mangwaro, ta yi saurin dakatar da shi ta ce, "Teddy, ina son mangwaro." Ya ce, "Kayan kudan?" Ya tambaye ta domin ya sha siyowa ko kallonsa ba ta yi ba. Sai ta ce wai abincin kudaje ne da almajirai. Ta ce, "Koma menene zan sha." Yadda kai yana binta da kallo kafin ya tsayar da motar ya yi reverse ya siya mata suka ƙara gaba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.